أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. A yan uwa shugabanni na babban tebur da sauran yan uwa, assalamu alaikum. A suna na Balaraba Hassan Karaye, retired permanent secretary ne a Kano, kuma Allah cikin ikonsa ya bani dama na zauna a ma'aikatar gona. To ni abinda na fuskanta na kuma fahimta a dukkan abubuwan da ake tattaunawa shine, na daidai, har yanzu wannan forum ɗin bai gane abubuwan da gwamnati take yi ba. Haka gwamnati ma tana cikin duhu akan abin da ake yi a wannan forum ɗin. Ban yadda da cewar ba za mu tuntuɓi gwamnati ko mu kyala gwamnati mu yi abin da muke so mu yi gaba gaɗi ba, ba lallai ne mu yi nasara ba. Saboda maganar subsidy ɗin nan da taimako ga manomi na ƙauye, wallahi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan abincin ma yanzu da ake kukan rashinsa, ba don da tallafin ba da ba mu kai inda muke ba. Saboda ni na san tallafi kala-kala da gwamnatin tarayya ta bayar da kuma gwamnatocin jihohi suke bayarwa, wanda ya kai mu matsayin da muke ciki yanzu, har muka yi wata zarra a noman shinkafa da sauran makamantansu. Saboda haka ni kiran da zan yi ga wannan forum, na daidai a ƙarfafa gwiwa cewar abubuwan da ake yi kada a ja da baya, domin in Allah yadda an cije an ci gaba da matsantawa, za mu kai tudun na tsira. Babu shakka muna da matsala. Babban matsalar mu daga sama har ƙasa shine attitude ɗinmu na yadda muke tafi da abubuwa. Akwai matsala sosai da sosai. Manya ba sa son na ƙasa, na ƙasa ba sa son manyansu. Saboda haka ni ina na ɗaya dai, mataki na farko, ina kira ga wannan forum, duk sanda za a yi taro a rinka kiran daraktoci ko wakilcin ma'aikatar gona da muke da su a ƙasar nan, domin su zo su ji abubuwan da ake faɗa, kuma za su faɗa wa wannan forum abubuwan da suke a jihar su. Ni na san cewar yawancin abubuwan nan da ake tattaunawa gwamnatin jihohi suna yi, fahimta ne ba a yi ba kuma ba a san suna yi, amma babu shakka ana yi, ana yin noma, akwai aggregation centers, akwai cooperatives, maybe ba su isa ba, amma dai ana yi. Saboda haka idan ana karfafawa gwamnatoci, watakila za a samu improvement. Lokacin da mai girma gwamnan Jigawa yake nan, ya faɗi achievements ɗin da ya samu, kuma ko mun ƙi ko mun so, in dai gaskiya ya faɗa wa'annan achievements, illa iyaka a ƙarfafa mar, a jawo hankalinsa ko a rubuce ko suruka ta sekon, "Your Excellency, mun ji abubuwan da gwamnatinka ta yi, babu shakka abubuwa ne mai kyau, amma muna ganin da za a ƙara da kaza da kaza da kaza, watakila da talakawanka sun ƙara samun biyan buƙata." Ni na san a gwamnatin jihar Kano muna da programs ko guda biyu na ɗauko na program ɗin appeals na matasa da 'yan mata wayanda suka fito daga jami'o'i, ake ba su gudunmuwar jari kyauta ne gaskiya, duk da dai waɗansu ba sa so su ji an yi maganar a bayar kyauta. Amma idan ka zagaye jihar Kano yanzu, akwai matasa mutum 1,700 wayanda ba wanda ba a tallafa da miliyan 2 ba, wanda aka buɗe masu gidajen kaji suke kiwatawa kuma suna sayarwa. Waɗansu daga cikinsu babu shakka arzikinsu ya miƙe, akwai wanda nasu ya kare. Haka kuma akwai ɓangaren agropastoral, wato bunƙasa noma da kiwo, wanda shi ma rance ne na Islamic Development Banks Wanda an ƙarfafawa manoma da 'yan Fulani da kiwon shanu da abincin shanun. Yanzu ka je Ɗan Soshiya Grazing Reserves, za ka tarar manoma 'yan Fulani ne, an ware masu gurin da an yi masu makaranta, an yi masu gurin kiwo, an sa masu boreholes da kuma inda yaran su za su abin nan zuwa za su dawo su ci gaba da abin da suke yi. Haka nan a Didduru akwai gurin da aka ware, an samo ciyawa wacce idan saniya ta zo ta cinye ta, bayan kwana 3 in ta ƙara dawowa za ta tarar ta toho. To irin wayannan abubuwan ana ƙarfafa wa gwamnati, babu shakka za a samu cigaba. Amma ni ban yarda da ce manomi na can ƙasa ba za a tallafa ba, musamman da yanzu muke maganar irin tsadar da abinci. To manomi ya je ya kashe kuɗi da yawa ya yi noma, kuma ka zo ka ce in ya fito da kayan nomansa ana so ya sayar da arha, ba zai yi. Amma idan da tallafi, ya san abin da ya noma da abubuwan da ya ci, babu shakka in dai amfanin Allah ya azurta shi, an same shi da dama, za a samu sauƙin sayar da shi. Kuma yadda mutane suke zato cewa idan manoma ba sun noma kaya yanzu zuwa ake kawai ana siyewa ana tafiya da shi, ba haka ba. Akwai aggregation centers muka yi a local governments da dama wanda an ba wa manoma ilimin da idan sun gama za su kawo kayan su nan gurin su ajiye zuwa lokacin da zai tsada ko lokacin da suke so su sayar. Kuma ba a hannun gwamnati yake ba, a wajen cooperative ɗin su yake, zaman su yake yi. Idan lokacin da suka ga dama za su sayar, za su je su ɗauko su sayar ba tare da sun tarar ƙwari ya yi masu ɓarna ko wani abu makamancin haka ba. To a ƙarshe dai, a taƙaice, tunda dai duk yawanci matsalolin nan an faffaɗe su a nan, ban sani ba ko rapporteurs ɗin ana nan ana jotting ɗinsu, ya kamata a sami cikakken haɗin kai tsakanin wannan forum da gwamnatocinmu, particularly ko ba na ina ba, ko na nan ko North West State ɗin nan. Idan wani bai saurare mu ba, wani gwamna Allah da zai saurare mu. Kuma 'yan siyasan nan da ake magana ba dukansu ne na banza ba, akwai isolated cases, ba shakka suna da matsala. Yanzu an yi maganar wani yana sai da ofa. Dan a cikin 'yan majalisa guda 50 an samu guda ɗaya ko biyu, wake ɗaya ne ke ɓata gari. Mu yi wa junanmu kyakkyawan zato, wallahi akwai waɗanda ba haka suke ba. In an kira wasu an zauna da su, za su tallafa kuma za a ga abubuwa sun gyaru. Ne mana fatan alheri, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya.